Ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 1 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na 140 139 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'atan. Insha Allah, kamar yadda yan uwa suka yi tuna, muna tattaunawa akan darussa da za mu iya ɗauka a cikin yaƙin da ya gabata, yaƙin Uhud da yaƙin Badar. To mun tattauna akan wannan, sai malam ya ce zai kawo hikimomi da Allah ya shimfiɗa a cikin wannan yaƙi. Idan za ku lura, shafi na 207 can ya ce: fa'ammal hikamu allati fi hadhihi alwaqa'a faqad ashara subhanahu wa ta'ala ila ummahatiha fi surati Ali Imran min qawlihi wa idh gadawta min ahlika ila tamami 60 aya. ومنها تعريفهم بسوء عاقبة المعصية والفشل والتنازع ليتقوا ويحذروا من أسباب الخذلان، وأن حكمة الله تعالى جرت بأن الرسل وأتباعهم يدالون مرة ويدال عليهم أخرى، لكن تكون لهم العاقبة، فلو انتصروا عليه دائما لم يحصل المقصود. Daga cikin hikimomi da za mu iya tsinta da Allah ya shimfiɗa cikin wannan yaƙi na Uhud shine Allah ya yi bayani akan mafi yawancin hikimomin a cikin surat Ali Imran, kamar yadda muka yi bayani cewa ta yi bayani akan yaƙin Uhud. Suratul Anfal ita ma akwai bayanai akan yaƙin Badar. Yace tun daga faɗin Allah wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital har ayoyin har wajen 60, duka Allah yana magana akan wannan yaƙi da hikimomin da suke ci. Daga cikin hikimomin, an yi ƙoƙari an yi wa sahabbai bayanin wato mummunar makoman saɓon Allah a aikace. Duk mutumin da ya rungumi saɓawa Allah, to akwai mummunar makoma a tattare da shi, da kuma rashin samun nasara, shine alfashal, da jayayya da illar jayayya a cikin ainihin wato lokacin da ake yaƙi ko addini. Waɗannan sabon Allah, rashin samun nasara, jayayya yana da tasiri ƙwarai wajen ciyar da musulmi nasara a cikin yaƙuƙansu. Kamar yadda ya zo a tarihin yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da wasu daga cikin sahabbai, ku tsaya akan dutsen can, Jabalin Roma, kar ku sauka, kawai ku tsaya ku kare mana wannan wuri, kada ku sauka. Wannan shine umarnin da Annabi ya ba su. Aka zo ana yaƙi, ana yaƙi, ana fafatawa, sai suka ga kafirai sun kai farmaki har rumfar da Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kenan. Sannan kuma sai suka gama ai an ci nasara, an kakkashe da yawa daga cikin kafirai, ga ganima ma ana ƙoƙarin a ɗauka. Wannan ta sa su da suke kan dutsen sai suka samu saɓani. To shine at-tanazu ɗin da ake faɗa. Wasu suka ce mu sauka mana mu je, wasu suka ce a ya za mu sauka bayan Annabi ya ce kar mu sauka? Sai suka ce to bari za mu yi aje a kashe Annabi, sai mun bari an je har an kai masa farmaki an kashe shi. Kun gane? To wannan jayayyan da suka samu, Wasu ɗin suka sauka, ashe shi Khalid ibn al-Walid da sauran rundunansa daman sun yi wannan makida ce ta yaƙi. Ya ce ku kai ƙarfi can, in sun ga kun yi ƙarfi kun fara kakkashe su, kuna musu kaza, kuna musu kaza, to za su sauka. Suna sauka mu kuma za mu biyo bayan su ta bayan dutsen. Kuma haka aka yi. Suna saukan, wanda suka saukan, su kuma rundunar kafirai sai suka yi musu ƙofar rago ake cewa, suka kewaya, suka biyo bayan su, suka kakkashe mutane. Shine aka samu wannan shuhada Uhud din. Shine sababin mutuwan waɗannan wanda aka kakkashe su. Yanzu har duk wanda ya je Madina zai kai ziyara makabarta ne, ga ta nan iya ganin ka. Me ya jawo? Ai an ce ku tsaya a gurin, kar ku sauka. To amma kuka yi musu a tsakani. Wannan musun da jayayyan da wasu suka fanɗare suka ce sai sun je, amma suna da tawili fa. Su gani suke a to yanzu sai su bari, tunda an ce su tsaya sai su bari sai har an zungure rumfar da annabi yake ciki, kwamanda an kai masa farmaki, su kuma suna tsaye a nan suna kallo. Su kuma su sani ba cewa annabi ai ya gaya musu ne da wahayi, Allah ne ya gaya masa su tsaya a nan ɗin. Ba san ba kuma a bayan su akwai wasu kafiran suna nan suna jiran me su sauka su tafi. Wallahi wannan shine ya zama sababin har aka samu aka kakkashe musulmi da yawa a wannan lokaci. Don haka a cikin yaƙin an nuna mana hikimar kada mu saba abin da annabi ya faɗa ko ya yake. Kuma in dai annabi ya riga ya gaya mana, to kawai mu ɗauka wahayi ne, baya canzuwa, kuma Allah yana tare da shi, kuma nasarar dai tana nan akan me? Akan tsayawa akan abin da annabi ya faɗa. To wannan ba wai sai a yaƙi ba, ko a menene, in dai manzon Allah ya faɗa to khalas. Idza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Ba saɓani, inda annabi ya faɗa kawai abi, saboda shi munabba'un ne, ana ba shi labari daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya ce anna hikamatallahi ta'ala, hikimar Allah ta gudana cewa hatta su manzannin Allah da mabiyansu yudaluna marra wa yudalu alaihim marra, yudaluna wa yudalu alaihim, ana nufin wato al'ayyamu duwal, al'amura suna iya canjawa. Wani lokacin su musulmi da manzanni su ci nasara, wani lokacin kuma a ci nasara a kansu a kakkashe su, kamar yadda ya faru a nan a Uhud. Me ya faru? Wannan sababin dai sabanin da aka samu, da an tsaya akan abin da annabi ya faɗa da shi. Sannan wani lokacin kuma za a iya zuwa yaƙi a jiwa annabi ciwo, a jiwa mabiya, a kakkashe mabiya. Nawa za a je yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam ya je an masa rauni shi kansa sallallahu alaihi wasallam. Da haka zai iya yiwuwa ba wai kullun ne ake kwana a gado ba. Musulmi ku gane, wata rana in kun ci nasara, wata rana kuma za a ci nasara akan ku. Amma dai gaskiya tana nan, ba a ci nasara akan gaskiya ba. Kuma shi yaƙi haka ya gada. Kusan da wannan shine yudaluna marra wa yudaluna alaihim marratan ukhra, lakin takunu lahumul aqiba. Kyakkyawan ƙarshe dai na musulmi ne. Yace falau intasaru alaihi wato da'iman lam yahsul maqsud. Ai da musulmi kullum za su je yaƙi, kullum su ci nasara, su ci nasara, to ai ba a samu biyan buƙatan ba. Ai dole a gwada imanin. Yace qala Allah ta'ala ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Ka gani? Ai Allah ya faɗa, ba ɗabi'ar Allah ba ne, ba yanayin Allah ba ne ya bar mu'mini a yanda suke, sai ya jarrabe su don ya bambance tsakanin kyakkyawa da mummuna. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah yana iya jarraban mumini malam, Ko a yaƙi, ko a kasuwa, ko a gida, ko a mu'amala, ko a aure, ko a 'ya'ya, ko a meye ne. Da kar ka ɗauka cewa kullum 100% akwai ibtila'i. In ba haka ba, me yasa Allah ke ɗora mana ciwo? Ai muna bin sa, muna masa da'a daidai gwargwado ko? Amma kuma sai ya ɗora mana ciwo, ka ta ciwo, ka ta magani, abu ya gagara, wani ma da shi zai tafi kabari. Muna da imani, muna sallah, muna zuwa karatu, muna ibada, amma kuma Allah da ikonsa sai ya zo ya jarrabe mu da ainihin wato fari ko rashi, ko ya zo ya jarrabe mu da asara. Kaga mutum lafiya lau yana duk abin da ya kamata yi, amma sai Allah ya zo ya jarrabe shi, ai mai gobara a kasuwa ta ƙone mai miliyoyin kuɗi. Ko haka kurum mutum yana zaune a gidansa, Allah ya jarrabe shi da 'yan fashi da makami su zo su yashe shi. Ko haka kawai yana cikin tafiya, watakila wa'azi ma zai je, ya je tafka haɗari, ka ji an ce mutum biyar, shida, bakwai duk sun mutu, amma fa aikin Allah za su ci. To shi ɗabi'ar Allah ta'ala, ko kana bin sa, akwai ibtila'i, akwai jarrabawa. Kuma ba ya jarrabe ka ne dan baya son ka ba, ba kuma ya jarrabe ka ne dan ya nuna maka wai abin da kai ba daidai ba ne, a haka ya ga dama. Ta wannan jarrabawan sai daga darajarka. Duk wanda Allah ya jarrabe shi to ƙarin kima ne a gare shi a wajen Allah, musamman idan ya yi haƙuri. Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabith min at-tayyib. Za a ware a bambance tsakanin na ƙwarai da wanda yake mai mummunan hali. Ay ma kana Allah liyadharakum ala ma antum alayhi min iltibasi min tibasi almu'minina bil munafiqin. Ai Allah ba zai ƙyale ku ba kuna cakuɗe da musulmi muminai da munafukai. Ai dole sai an yi abin da za a gane waye mai imanin gaskiya, waye munafiki a cikin ku. Satin da ya wuce ba mun yi bayani cewa su munafukai a cikin muminai suke zaune ba? A su da su ake sallah, da su ake karatu, da su ake komai. To amma dole Allah zai kawo wata jarrabawa da za a iya gane bambanci tsakanin, hatta yumayyiza ahlul imani min ahlin nifaq, dan Allah ya bambance tsakanin masu imani da kuma munafukai. Da haka sunnar Allah ne ibtila'i, sunnar Allah ne jarrabawa. Kawai idan abu ya zo ma, ka roki Allah ya baka ikon cinye jarrabawar kurum. Kaga mutumin kirki, kaga mai addini, mai ibada, mai bin Allah, sai ga a ce Allah ya jarrabe shi, har yana kwance a asibiti yana fama da wani mugun ciwo da ba a ma san wani irin ciwo ba ne. Wallahi laifi yayi wa Allah? A'a, jarrabawa ne, ibtila'i ne min Allah. So mu yi haƙuri da talauci, mu yi haƙuri da asara, mu yi haƙuri da rashi, mu yi haƙuri da mutuwar iyaye, mutuwar 'ya'ya, ha, asara a kasuwa, karyewar jari, ambaliyar ruwa. Kaga kana bin Allah kana komai, sai ga Allah ya jarabe ka. Wani ya ce wallahi malam, na je na zuba, na yi noma a gona, na sayi guri, na kashe kuɗi, na zuba ya fi miliyan 15. Gaba ɗaya shinkafa ne aka yi ta dasa mun. Ina na gama shiryawa zan abin nan, zan girbi abubuwa. Ya ce Allah da ikonsa, da Allah ya saki wani ruwa aka yi wani ambaliya, ai ya ce da ya zo gewaya kawai sai dai ya ga kogi kawai. Kogi gaba ɗaya, gonar ta zama kogi, inda yake fakin ɗin mota ma ya zama kogi. Malam, ruwa fa ya ci gaba da zuwa fa, ruwa fa har ta kai ga, ba ni sunan shi, wato ƙaruwa ma yake yana cin gonakin. Ina gonar Alaji? Ai babu labarinta. An sa, ya ce tarakta kawai, taraktoci wajen guda nawa aka zuba a ciki. Ka san gonar da tarakta za ta yi sati 2 tana kaza, gonar fa ba a gewayta da kafa, sai dai a gewaya ta da mota fa. Ya ce wallahi da ya zo kawai sai dai ya ga ambaliyar ruwa, sai dai ya ga mai su kama kifi kawai suna kwale-kwale a ciki kawai. Ya mutum zai yi? Sai ka koma ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shikenan, insha Allah alƙawarin Allah kuma kana nan sai ka maka wata harka, kaga ka ci naira miliyan 50, yana nan ka ma manta.
Ko ka ci naira miliyan 100. Wataƙila kuma wannan asarar da ya ɗoro maka wani bala'i ne ya yi maka. Malamai sun yi bayani, su Ibn Qayyim, su Ibn Taymiyyah da sauransu, menene yake biyo bayan ibtila'in bawa? Duk lokacin da Allah ya ɗora wa bawa wani abu, to yana kare masa wani bala'i ne. Gashi kai a idanka bala'i ne ya same ka, amma Allah ya tsare maka wata fitina. Wannan abin da ya ɗora ma, to gwanda ya ɗora maka wannan asarar da ka je ka tarar da asara a kiyama. Ai ba munin abu mutum ya mutu ya ga an ce ya shiga wuta. To kaga alhamdulillah, idan na ƙare akan asarar dukiya, wannan mai sauƙi ne. Daman Allah ne ya baka, a duniya ya baka, kuma yana nan ba bacci yake ba, zai ƙara baka, shikenan, baka da damuwa. So yana da kyau mu kula, kada mu taɓa yi wa Allah mummunan zato wai dan Allah ya jarabe mu wai mu ɗauka cewa wai baya son mu ne. A'a, kawai ka rufe ido, haka Allah ka ga dama. Alhamdulillah, Allah ka bani ikon cin jarabawa. Ya Allah, ni bawanka ne, a shirye nake ya Allah in yadda da kaddararka ya Allah. Wallahi malam, akwai abun da aka dora maka shi sai an daɗe ana baka haƙuri kafin ka iya jurewa. Allah nake gaya maka. Wani wata ta bugo mun waya, tana wai tana cikin wata larura, wani ciwo. Nace ki rinka zikiri, tace ina yi. Karatun Alkur'ani, tace wallahi malam ina yi. Kina karanta suratul Baqara kullum? Tace to sai ma. Nace sallah akan lokaci? Tace wallahi ina yi. Kina tashi kina kiyamul? Tace malam, ba fa abin da bana yi. Duk abin da na faɗa ce tana yi, har sai da ta ban haushi. To duk inda zan ɗan kama ɗin in ce ta kula da shi, to ta ce tana yi. Sai na ce to Allah sa albarka, Allahn da ya halicce ki shi ya ga dama ya ɗora miki wannan ciwon, sai ki haƙuri, yayi ne don ya gwada imani. Kina yin komai, amma bari ya gwada imani, za ki iya jure ko ba za ki jure ba. Dan ta fara raba kafa, ta ce wannan al'amari ne malam sai dai Allah ya sauwaƙe. Ta abin da aka ce mutum yayi ya yi shi daidai gwargwado, amma malam kaga abu baya canjawa. Ibtila, ibtila, jarrabawa. Da haka yana da kyau bawa ya gane menene hikimomi da ke ƙarƙashin jarrabawa. Sahabbai sun ɗauki jarraba su kan rayukansu ma suka hana. Kuma wallahi malam, mantuwa ne da mu malam. Na sha faɗa a karatu, ina maimaitawa. Kun ga wannan rayuwar da muke kukan babu babu, wallahi idan an kwatanta ta da rayuwar da sahabbai suke ciki, mu kan kamar aljanna muke. Kaga dai su ne bayan Allah na ɗaya, su ne makusanta Allah. Yanzu gidan Annabi a gaya maka, gida fa na manzo Allah, wallahi ko a hoto aka nuna maka a tarihi yadda aka ce ga ɗakunan Annabi, wallahi sai kai kamar baka yadda ba. Wallahi malam, ɗakuna ne matsatsu da ƙasa a ciki da ciyawa rufin. In an nuna ma kwanan da Annabi yake cin abinci, za ka yi mamaki. Akwashi na itace, shimfiɗar da Annabi yake kwanciya ciyawa ce da yashi, ciyawa. Gidan gabaki ɗayansa duka gaba ɗaya bai kai falon wani ba, bai kai ba. Da ɗakunan matan nasa guda tara duka, wallahi bai wuce falon wani mutum ɗaya a cikin ku ba. Ko yanzu ka je tarihi a gaya ma ainihin location ɗin masallacin Annabi a lokacin da yake raye guda nawa ne, ka je ka duba ka ga masallacin Annabin nan yanzu yadda ya girman sai ka duba tsohon masallacin yadda yake, ba wai wanda aka yi ta kare kare ba, wanda Annabi ya gama rayuwa a ciki. Bai kai masallacin hamsa salawat ɗin wani masallacin mu a cikin masallatan mu ba. Sun ci fata fata, sun ci buzu buzu ba, ka san buzu ai, buzu a jiƙa shi ya kumbura. Sun ci ganye, sun yi zaman yunwa, sun yi zaman babu. Sallah fa da suke yanzu idan mana nan, mu yanzu ana ruwa nan ai a rufe ne. To su masallacin Annabi idan ana ruwa, ruwan zuba yake yana ɗiga a cikin taɓo fa suke a daidaita sahu. Taɓo haka za a yi sahu cikin caɓi, A yi sujjada cikin caɓi, a yi zaman tahiya cikin caɓi, wallahi. Ya za su yi? Ni fa ni da kai. Ga abubuwa na zamani da Allah ya kawo mana na more rayuwa, na kaza na kaza, amma mun manta. Ko keke ba su da shi a lokacinsu, keke babu, keke dai da zaka taka wallahi babu a lokacin annabi. Kafa suke tafiya da ita sai dabbobi. Duk wanda Allah ya kai shi ya je umra ko aikin haji, ya duba nisan tafiya tsakanin Makka da Madina, awanni ne da mota mai shegen gudu, awanni yake, kuma cikin duwatsu da ƙyar ka ga bishiya fa, in ka ga bishiya dasa ta aka yi galiban, sai wanda suke cikin daji busassun kaya, zafi ne kawai, bakin dutse ne zaka gani. Wannan hanyar motar malaman tarihi suke cewa nasira ita ce dai annabi ya bi da ƙafa, da ƙafa. In suka hau abun hawan, suka hau, suka hau, suka ga ya gaji, sai su sauka, sai shi ya tafi a ƙafa, shi ma ya huta, su ma su taka a ƙafa. Mutum uku suna bin raƙumi ɗaya. Ni fa ni da kai, yanzu fa wani abu aka mana shi jirgi yau ya sauke mu, amma ba ma gode wa Allah akan wannan. Kaga in so ne, ai Allah ya fi son annabi akan kai, ya fi son sahabbai akan kai, amma ka duba haƙurin da suka yi da rayuwar da suka yi. Ana sallah fa za ka ji mutum ya faɗi, me ya kada shi? Wallahi yunwa, yunwa ita ta kada shi. Amma a hakan zai zo masallacin. Sun haƙura, Allah ya girmama su, yanzu suna gidan aljanna sun huta. Ni kuma ni da kai, Allahu alam, Allahu alam. Ya mana duk abin da zai mana. Keken ɗinki fa babu, duk ɗinki, duk kayan da suke sa a hannu suke ɗinki, a hannu, ɗinkin hannu suke. Injin niƙa babu, sai dai su dake shi. Babu kaza, babu kaza. Wannan wutar ba santa ba, wannan wutar ba santa ba, fanka ba sani ba, sai dai mafici. So duk lokacin da musulmi ya wayi gari yana sallah yana azumi, to ya gode wa Allah, alhamdulillah. Kuma duk abin da Allah ya dora ma kawai ka ɗauka mai karewa ne. Wallahi malam, muna tare da larurori da matsaloli. Kusan duk wani mutum in ka tsaye da shi akwai wata damuwar da ke damunsa. Ba wanda za ka tsaye da shi yanzu nan in zan bi wannan in tambaye shi, zai ce babban abin da yake damuna kaza ne, kaifa wallahi ina damuwa kaza, kaifa ɗaiɗai kawai kowa zai faɗa, amma kowa yana da nasu damuwoyin da matsaloli. Haka sunnar rayuwa take, ba wani wanda bai da matsala. Ni yanzu da nake zaune a nan nake muku karatu nan, ina da damuwa, ina da abin da kullum ina ta addu'a, ina roƙon Allah ya raba ni da shi, Allah ya mun kaza kullum. Amma ya zan yi? Dole in rayu a haka, saboda me? Sunnar rayuwa ce. Na san idan na yi haƙuri Allah zai bani wani abu. Dan adam baya iya rayuwa wai 100%, bai zai yiwu ba. To musulmi ku gane wannan, kuma yana da alaƙa da kyakkyawan zamantakewa da mutum da zai da ubangijinsa. Amma in baka yadda da wannan ba, to sai ka munanta Allah zato. Don wani abun amma zaka ce wai to wai kai me kai ne aka yi maka haka? Allah wata zaka yi faɗa ka ce wai me aka yi, me kai aka yi maka haka? Ba na gaya muku ba, an taɓa yin gobara a garin nan, wani ya zo ya je kasuwa ya gani, ya ce shi ko Allah me aka yi masa ya mana haka? An yi gobara ne, shagonsa ya ƙone, wancan ya ƙone, wancan ya ƙone. Tunda dukiyar ce a gaban sa, ya ce me aka yi masa? Allah me aka yi masa ya mana haka? Ya aka yi mana haka? Wani kuma ɗansa ne ya mutu, ɗansa mai taimakonsa, kaga tsarin Allah malam, ɗansa yana ganiyar kuɗi, shi yake ɗaukan nauyin gida, shi yake kaza, shi yake kaza, in za a yi aure a gida shi yake komai. Tsoho yana nan, shi kuma ciwo ya danne shi, ya gagara mutuwa. Allah da ikonsa da ya kawo mutuwar ta zo gidan, sai aka ɗauke wannan ɗan mai kuɗin, mai hidimar, mai kaza. Insha Allah da cijon nan da aka zo mai ta'aziyya sai ce da Allah ya yi shawara da ni da ba zai ɗauki yaron nan ba, ni zai ɗauka. Ma'ana yana ganin me yasa aka ɗauke shi, da shi aka ɗauka. Yana ga an ɗauke mai gidan, to shi yake musu kaza, shi yake musu kaza. Shi ko Allah ba haka ba ne tsarinsa, zai ɗauke shin kuma zai kawo wanda zai kula. Ai da mun babu shi ma ana rayuwa. To haka ya ga dama, kana tsakiyar ganiyarka, Kana tsakiyar morewarka, kana jin kaza, wallahi guf sai ya ɗauke ka. A gama kukan da za a yi kuma ka tafi kenan. Kuma za ka je ka tarar da abin da ka aikata. Ba ruwan Allah da kukanku, ba ruwan Allah da ka sani baka kaza ba, da an sani ina. To duk wannan jama'a yana cikin ibtila, jarrabawa. Allah ka ba mu ikon cin jarrabawa. Kun gane wannan? Wata rana insha Allah za mu magana akan jarrabawa da darussan da ke cikin jarrabawa, me yasa Allah ke jarraban bawa da hikimomin da suke ciki. Yace kama mayyazahum bil almihnati yawma Uhud, kamar yadda Allah ya bambance ya cire munafukai ta hanyar jarrabawa da ya musu ranar yaƙin Uhud. Kuma kana Allahu liyuti'akum alal ghaib, Allah bai kasance mai nuna muku gaibu ba. Alladhi yumayyizu baina haula'i wa haula, gaibin da yake bambance tsakanin waɗancan da waɗancan, mu'minai da munafukai. Fa innahum mutamayyizuna fi ilmihi, ai a wajen ilimin Allah munafiki daban, mumini daban. Wa huwa subhanahu yuridu an yumayyizahum tamyizan mashhudan, Allah yana so ya bambance su bambancewa na fili, kamar yadda da aka zo za a je yaƙin Uhud, Abdullahi dan Ubay dan Salulu ai ya zabtare mutane da yawa. Ai kai yanzu ku zuwa za ku yi ku zo ku bi Muhammadu, ku je ya fidda ku daga garin Madina, ya je ya kai ku wani guri Uhud a je a kashe ku? Ku zauna a gidanku mana, in sun isa su zo su yaƙe ku a gida. Ashe so yake yi ya hana mutane su fita, kafiran su zo su rutsa mutane a cikin gida su kakkashe su. Shi ko yaƙi ai gwanda ka fita ka kare gidanka, ka kare matanka da 'ya'yanka, a buga da kai a wajen gari, ka buge na bugewa, a san yadda za a yi. Ya ce yanzu ku Uhud ɗin za ku je, da yake Uhud ɗin a wajen Madina ne a lokacin. Kaga Allah ya bambance tsakanin muminai da munafukai, wasu duk suka juya. Aka gaya annabi, ya ce ba komai, ku zo mu tafi, ku zo mu tafi. Da haka duk wasu ba su je ba. Haka ake annabi a tafi yaƙi, duk munafukai wani lokacin idan an zo yana tare da su, sai wannan ya zo ya tsuguna ce ya Rasulullah, ina dan uzuri ban samu zuwa ba. Ce je ka. Wancan ma sai ya kewayo, matana ba lafiya kaza kaza, je ka kai ma. Wannan ma sai ce ban samu zuwa ba, zan samu zuwa ba saboda kaza. Munafukai sai su ta zuwa suna ba da hanzari in an shirya za a tafi yaƙi. Kaga wannan ma ai jarabawa ne, Allah ya bayyana masa. Kuma Allah dama ya gaya masa, ya nuna mai wane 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 duk munafukai ne. Da haka duk in sun zo kawai ya riga ya sani, kawai sai ya ƙyale su. Aka ce idan aka tafi yaƙi malam a Madina, ba wanda yake saura a Madina in banda munafukai, sai mata, sai ƙananan yara, sai marasa lafiya, sai tsofaffi. Marasa lafiya wannan suna da uzuri, amma dai kaga lafiyayyen mutum yana zirga-zirga to munafiki ne, duk an tafi shi bai tafi ba. Haka fa aka yi ta zaman, sai an je yaƙin an dawo kuma su zo an kira sallah kuma su shiga sahun farko. Munafiki kenan. Ai munafiki yana da wahalar sha'ani yayi. Allah ya mana kuwarsa. Walakin Allah yashtabi min rusulihi man yasha. Allah yana zaba cikin manzanninsa wanda ya ga dama. Wannan istidrakun ne lima nafahu min ittila'ihim ala al-ghaib. Wannan an istidraki ne, wato tsinkaye aka yi ga abin da Allah tabaraka ta'ala ya kore na cewa ai ko ba ku san gaibu ba. Shi yasa Allah yake zaba daga cikin manzanninsa wanda ya ga dama. Kawai sai dai ka ji an ce wani annabi ne, kawai sai dai ka ji wani annabi ne, amma baka sani ba kai. Asiwar rusul. Sannan kuma ayat tana nuna cewa akwai abin da Allah yake ware manzanni, su manzanni ne sai i nuna musu. Yashtabi min rusuli man yasha'u, wato sai ya ware cikin manzanninsa wanda ya ga dama sai ya sanar da su alghaibu din. Fa innahu yutli'uhum ala ma yasha'u, Allah yana tsinkayar da su abin da ya ga dama, kama fi suratul jinn, kamar yadda ya zo a cikin suratul jinn. Allah ya yi bayani cewa yana daga cikin manzanninsa yana ware wasu sai ya nuna musu abin da bai nuna wasu ba. Fa sa'adatukum bil imani bil ghaibi alladhi yutli'u alaihi rusulahu, ai rabautanku ya alakantu ne da ainihin wato imani da gaibun da Allah ya ware wasu manzanni ya nuna musu, ku bai nuna muku ba, ku hakura.
In kun haƙura kun yadda Allah ya zaɓi wasu manzanni ya sanar da su wani abu na gaibu, ku bai sanar da ku ba, to kun rabauta. Fa in amantum bihi wattaqaytum kama kana lakum azamul ajr. In kun yi imani kuka kiyaye, to kuna da lada babba. Daga cikin hikimomin, wa minha istikhraj ubudiyyati awliyaihi fi sarra'i wadh dharra. Allah yana yin wasu abubuwan na jarrabawa a cikin yaƙuƙuka dan a fitar da masu bauta daga cikin waliyansa a cikin as-sarra wadh-dharra, masu yi wa Allah bauta lokacin yalwa da lokacin da suke cikin kunci ko rashin lafiya. Waliyan Allah ana iya ganewa a kowane yanayi suna bautawa Allah. Wa fima yuhibbuna wa fima yakrahuna, suna bin Allah a cikin abin da suke so da abin da ba sa so. Shi mumini da daɗi zai bi Allah, ba daɗi zai bi Allah. Ana ruwa, ana ruwa, ana sanyi, haka zai fita ya je masallaci, yana son ya shiga bargo ya kwanta, amma sai haƙura ya fita. Ya ɗauki azumi ba daɗi, yana cikin yunwa, ga abinci nan, sai ya haƙura ba zai ci ba saboda imani, yana tanadi wa kansa abin da zai riska a kiyama. Ga abinci an kawo, amma shi yana azumi bai zai ci ba. Ga kayan wani nan zai iya ɗauka ya sata ba a sani ba, amma imani sai ce a'a, ba zan ɗauka ba, don akwai ranar da zan yi bayani na ɗauka. Don haka imani sai ya hana shi ya ɗauki wannan abun, ba zai ɗauki kayan da ba nashi ba. Ibtila'i, jarrabawa. To duka Allah yana ɗora wa bayi don ya bambance waye na gaske, waye ba na gaske ba. Allah kiyaye mu. Yace wa fi ma yuhibbuna fi ma yakrahuna, fa idza sabatu ala ta'ati fi ma ahabbu wa karihu fahum abiduhu haqqan wa laysu kaman ya'buduhu ala harf. Idan suka tabbata akan yi wa Allah da'a, idan mutane suka tabbata akan yi wa Allah da'a cikin abin da suke so da abin da ba sa so. Yanzu kaga yaƙi ai ba a so, amma dole su fita. In annabi ya kura kugen yaƙi, kowa dole ya fita. In dai lafiyar ka kalau sai ka fita. Kaga ba a so a lokacin fa za ka fita, Allahu alam ko ka dawo ko ba za ka dawo ba. Baban Jabir lokacin da za a tafi yaƙin Uhud, ya gaya masa, ya tara yara yake ce musu, to ni dai ina ganin ni dai zan fita yaƙin nan, amma jikina ya gaya mun cewa ina cikin na farkon da za a kashe ma, ina jin a raina ba zan dawo nan ba. Amma yaya zai yi tunda Allah ne ya ce aje, dole ya haƙura ya fita. Yana so ku ringa gane nauyin imanin sahabbai. Wannan fa yaƙi ne za a tafi, ya sani ko ya dawo ko bai zai dawo ba, ko ya dawo da ƙafa ɗaya. Akwai wanda suka dawo guragu, akwai wanda an sare kafaɗarsa, akwai wanda an datse hannun gaba ɗaya. Wallahi haka zo suka yi ta jinya, suka yi ta rayuwa. Akwai wanda bai dawo ba, akwai wanda da ya tafi kawai matansa suka zama takaba suka yi da 'ya'yansa marayu. Amma ya zai yi tunda annabi ya ce ya fita? To kaga wannan shine bin Allah fi ma ahabbu wa karihu wa fi ma yakrahun. Sun bi Allah a cikin abin da suke so da abin da kuma ba sa so. To haka rayuwa take. Kai mumini ko yaya, in Allah ya ce ayi abu, ko kana so ko baka so, yi. Yanzu misalin jin kiɗa da waƙa, ai kiɗa tana da daɗi, waƙa yana da daɗi. Ai ɗabi'ar ɗan adam da Allah ya yi shi, in ana kiɗa sai ga yana son ya ɗan motsa. Wani wato wani abu ne da shaiɗan yake raya wa mutum sai ji daɗinsa. In ana waƙa sai ga kamar kabi kana so. To amma kuma Allah ya haramta kiɗa da waƙa. Yanzu ya rage ga imaninka, kana so sai ka kashe, ana yi sai ka ƙi ji. Me yasa? Ka fi fifita jin daɗin lahira, ka ji daɗin lahira akan ka ji daɗin duniya. Yanzu kam za ka iya kunna kiɗanka da waƙanka, ka ci, ka sha, ka more, ka yi duk abin da za ka yi, amma kuma zunubi kuma kake tara wa kanka da bala'i. To imanin shine mutum ya ce a'a, ba zan saurara ba, barin kashe, kuma ba za a yi da ni ba. Da ka ji za ka ji waƙa sai ka ji sai ka tuno Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawuna, ai mawaƙa, makiɗa, mawaƙa halakakku suke bin su. Yanzu ni halakakke ne? A ana haƙura. A wayoyinmu duk akwai kiɗa, Dan in mun ga dama ringtones ɗinmu a kiɗa ne, in mun ga dama a cikin bargonmu muna kwanci, sai ka kwana kana jin kiɗa a wayarka. Ka ji daɗi a nan duniya, to lahira fa? Kai da kake makale da mala'ika, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Fasadi, zina, barna da mata, haram alaik. Amma za ka iya shiga ɗaki ba wanda yake ganin ka je ka yi. Ga manya-manyan hotel a garin nan, da ka tara 'yan kuɗinka kana zuwa za a kama maka ɗakinka ko sati nawa, kai ɗaya ba wanda zai magana. Za ka ɗauki waya ka kira duk wanda ka ga dama, kuma ka yi abin da za ka gama ba wanda zai ganka, sai dai baka da kuɗi. Amma me zai hana ka yi? Tsoron Allah. Wanda bai da tsoron Allah sai ya zo ya hira da ku, yi mu'amala da ku a nan, kuma yana da karuwar da ya ajiye ta a hotel, sai ya gama harka da ku ya tafi can. Da hannuna a garin nan na kama wata yarinya karama, yar karama, yar shekara 10 ba ta wuce kaza ba, aka kama ita. Daga ina kike? Yar ƙauye kaza. Me ya kawo ki nan? Wallahi kaza kaza. Me kike yi? Ai tana hotel kaza. Waye kama miki? Wani ɗan kasuwa ne ya kama mata. Kurin ya zo ya ajiye ta, ya je can ya ci kasuwarsa, sannan in ya taso ya je wurin ta yi abin da zai yi. Kurin ya ajiye ta, ana kawo mata abincin safe da rana da daddare. Yar mutane, yar musulmi. Wallahi malam, lokacin da yake wannan baya tunanin shi yarsa wani zai iya yaudara yarsa. Lokacin da yake wannan tunanin baya tunanin masifa za ta same shi. Babban malami Ibn Qudama, Allah ya masa rahama, ya kawo kisar wani bawan Allah mai bauta Allah. Shekararsa 60 yana kan benansa, 60 yana yi wa Allah bauta. Shekara 60. Ina kawo maka wannan ne don ka san fitinar mata, bala'i. Duk wanda bai yi da gaske ba, wallahi mace sai ta halakar da kai, kuma a gajeren lokaci. Yaya aka yi, ya aka yi, wata rana buƙata ta fito da shi, ya fito da gurasa a hannunsa haka, abin da zai ci kenan. Kawai sai wata karuwa ta zo wucewa, kawai sai ta yi tsirara a gaban shi. Mutumin da ya shekara 60 yana yi wa Allah bauta bai sauko ba. Ranar tsautsayi ya fitar da shi. Ka duba jarabawar Allah. Fatakashafat, ta buɗe jikinta ta yaye, kawai fawaka alaiha, kawai sai je ya lalata da ita. Ya manta shekaran 60. Yana cikin wannan yanayi kurin sai Allah ya kawo mai magagin mutuwa. Iya cikin wannan yanayi. Ka san mutuwa ya haka? Amma Allah ya taimake shi, tausayi irin na Allah, wannan gurasar da ya fito da ita, busasshiyar gurasa da take hannunsa, kawai sai ya ji motsin ga wani yana neman sadaka, sai ya tashi sai ya je ya bashi sadakar, sai ya mutu. Da aka zo sai aka tarar da Allah ya yi fushi da shi. Kai da ka shekarar 60 ka tsare kanka kana kaza, yanzu wannan zunubin ya zo maka rana ɗaya, ina imaninka? Aikin ya lalace, kaga wuta zai tafi. Sai aka ce to a bincika ko ya taɓa wani abu. Sai aka ce a ai bayan ya yi wannan zinar ya yi sadaka guda ɗaya. Me sadakar? Gurasa busasshiya ya ba wa mabukaci. Aka ce to a sa shi aljanna. A nan gurin ya kawo wannan abun saboda hikimomi kamar haka. Ɗan adam yana buƙatar taka tsantsan a cikin sha'anin shi, kuma yana nuna mana makircin mace. Ba ruwanta da kai malami ne, Ustaz ne ko me, in suka tashi tsiyarsu ba wanda ba sa yi wa.
Kuma kunyata in ta tashi ba wanda baya kunyata. Ka bi a hankali kurin, in fitina ta zo kawai ka tuna Allah, kawai ka tuno Allah. In ka tuno Allah shikenan ka samu kyakkyawan kariya. Da Annabi Yusuf, Allah ya ce ta nuface shi don ya lalata da ita. Ahammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Qala ma'adha Allah. Tana gaya masa wannan abun, malam, daga shi sai ita a duniya ba kowa. Wa ghallaqatil abwaba, ta rurrufe duk kofofi, ko ina a rufe, ba CCTV kyamara, ba kowa, amma akwai Allah. Wa ghallaqatil abwab, ta rufe ƙofa kirif. Wa qalat hayta lak ko hita lak a wata qira'a. Qala ma'adha Allah, ya ce Allah ya tsare ni. A lokacin malam ba sha'awa ce ta ɗauke shi ba, Allah ya tuno. Da ya tuno Allah sai ya ji abin kazanta ne. Duk mumini idan ya gamu da saban Allah, idan ya tuna Allah, to wannan abun kazanta yake zama gare shi. Ko da ku a gefe wani zai yi sha'awa ya ce wannan abun dama yayi kaza, imani sai ya sa maka wannan abun ya zama kazanta gare ka. Innahu rabbi ahsana maswaya. Allah ya kare shi, ya ce yana cin bayansa masu kiyayewa. To akwai iftila'i a rayuwa. Shi ma nan wani ladani ne ake faɗa, ya yi shekaru aru-aru yana hawa a kiran sallan da ana ba da labari wannan irin sallan magabata, hawa can sama yake hawa yana kiran sallah saboda ba kayan sauti. Amma duk ranar da ya hau saman, akwai gidan wata kafira, wasu kafirai, wata yarinya budurwa sai tana tsiraici, sai rinka kallanta. Daga kiran sallan kuma sai shedan ya ce abin nan, ya ci gaba da kallo. Ya hau ya kira ya dawo, ya duk da ya hau zai ganta. Wata rana dai sai wani dalili, sai wani buƙata ya hada shi da ita, shikenan da suka haɗu sai zance ya lalace. Ina gaya maka wannan ne kai dubbin Allahn da kake yi, in fitina ta zo ka guje ta. Za a iya samun ɓacin rana da kuskure wata rana. Duka wannan yana cikin babin ibtila'i, yana cikin babin jarrabawa. Ya Allah, ka jarrabe mu da abin da imaninmu zai iya ɗauka. Ya Allah, ka rufa mana asiri, ka raba mu da tozarta ta hanyar saɓonka, ya Allah. Ka dage da wannan addu'a, tana da muhimmanci. To Allah yakan tabbatar da mai imani ta hanyar jarrabawa, sai i jefo maka wani abu, sai ga ya za ka iya dakewa ka riƙe ko ba za ka iya ba. Sabatu ala ta'ati fi ma ahabbu wa karihu. Yace fahum abiduhu haqqan wa laysu kaman ya'buduhu ala harf. Sun zama bayinsa na gaskiya, ba kaman wanda suke bauta masa wato ala harf ba, wanda dan dingire kenan shine ala harf. Wa min nas man ya'budu Allah ala harf, wato kawai dan lokaci lokaci kawai dan dillire yake bauta Allah in ya samu dama. Kasan akwai masu bauta Allah in sun samu dama. In ya samu dama ba abin da yake za gan shi a jam'i. In ko yana da uzurinsa na kasuwarsa da neman kuɗinsa da harkokinsa ba zai ji ba. In ya samu dama bautar Allah zai yi, in bai samu ba duniya ita ce gaba a gare shi. Allah kiyaye. Wa minha annahu law basata lahum an-nasra da'iman lakanu kama yakununa law basata lahum fi rizqi wa huwa al-mudabbir lahum kama yaliqu bi hikmatihi annahu bihim khabirun basir. Allah jikan Ibn al-Qayyim ya ce ai daga cikin hikimar da ta sa Allah bai ba wa sahabbai kullun su ci nasara idan sun je yaƙi ba, to da zai buɗe musu kullun su rinka samun nasara kullun in sun je yaƙi, to da za su shantake ne sai su zama kamar wanda aka buɗe mai arziki kullum ba talauci. Duk wanda ya samu arziki kullum kullum yana cikin arziki babu talauci, to shantakewa yake in dai bai gamu da ibtila'i ba. Wani ne ya zo ya zauna ya ce yana magana, hankalinsa ya kwanta, malam ya miƙe gaba, ya ce ai ba shege irin talaka, talaka ɗan iska kenan. Ya ce talauci malam kaza kaza, ta zagi shi, ai ya tsallake. Eh, ya tsallake, ya ta faɗin maganganu na abin nan, Kai rabu da su, ba kukan daɗi suke yi ba, su sun san me ake ciki, kaza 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 da sauransu. To irin wannan dirar da Allah ya kama shi ya jefo mai bala'i, to sai ya zo yana neman sadaka a unguwarsu ma in ba sa'a ba. Ba a alfahari da dukiya, ba a alfahari da mulki, ba a alfahari da matsayi, ba a alfahari da ilimi. Duk wani abin da ka sani, wallahi ko jaranta ne kake jin cewa kai mai ƙarfi ne, duk kokawar da aka je sai ka kayar, to wata rana kuma wallahi zaka waye gari sai an kada kai. Akwai alfadara ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ana ce da ita al'adba. Duk inda aka je tsere ta Annabi ce a gaba, wannan riga an sani. Wata rana kawai aka zo tserawa, Allah da tsari irin nashi, kawai wani mutumin ƙauye da ya zo da tasa sai fit ta wuce ta Annabi, ta yi mata nisa. Kawai sahabbai suka kifa kai suna ta damuwa, yaya aka yi haka, ya aka yi haka? Annabi ya ce a'a, ai haka rayuwa take, duk abin da Allah ya ɗaga shi ya sama, to wata rana kuma sai ya sauke shi, kuma ko meye ne. Ƙarshen dai ɗan adam ba mutuwa ba, duk ɗaukakan da ka kai ko me, wata rana ba za a ce an binne ka ba, zance ya ƙare. Ba wani permanent malam, wallahi ba permanent. Duk wanda ya ji cewa yanayin da yake ciki is permanent, wallahi baka da wayo. Ka daina yaudarar kanka, kawai ka ɗauka wannan yanayin zai iya canjawa. Ba yau ka ci ka ƙoshi ba, ba mamaki gobe ka kwana da yunwa. Mutum nawa yana da kuɗi, yana da kaza, yana da kaza, wani yanayi ya juyo ya zo yana bin layin neman taimako. Ya gagara Allah ne? Ko masifa, ko ciwo, ko asara, ko yaƙi, ko bala'i, Allah kiyaye mu. So babu wani abin da yake dawwamamme. Duk inda mutum yake ji cewa yanzu yake kaiwa ganiyarsa ne, ai suwa ne yanzu ake kasuwa, ai kasuwa ta suwa ne ne, ka ba shi lokaci. Wallahi malam yana zaune ɗan dakonsa a shagonsa, billahi azimu malam, sai ka zo kana gaida ɗan dakonka in ba ka yi da gaske ba. Allah ka rinka cewa alaji, alaji ya, alaji ya akai, alaji ya akai. Wani ya ga wani ya ce ka gan shi nan fa da yaro na ne a kasuwa, wallahi da ko yake. Aka ce ai alaji ya riga nisa yanzu, yanzu ai ba magana, yanzu harka ce ta biliyoyin kuɗi yake juyawa. Ce to ya za a yi in an zo kuma kasuwa ta tsaya, ya je wurin sai ce a ba mu kaya. Wani attajiri ya ce, malam ai duniya malam makaranta ce. Ya ce malam na yi lokacin da wallahi wallahi malam na fi ƙarfin wai in je in nemi wani abu a wajen wani a kasuwarmu. Ya ce bankuna sun san ni, 'yan kasuwa sun san ni, mu kaya oda kwantina wata na bin wata kawai, kullum Lagos ina ne kaya, kuma muna harkoki da yawa malam, ba inda har ƙasashen waje da waye. Ya ce ina shaida maka malam, yau na waye gari wallahi yara na da suke zuwa suna ɗaukan talla da dako da shara a cikinsu, wasu Allah ya buɗa musu suka zama su ne suke gani yanzu a kasuwa, su ne idan kasuwa. Ya ce malam wallahi na sha zuwa in je gurin ɗaya daga cikinsu na ce da Allah a ban kaya na 50,000, na 100,000, a ban kaza, a ban kaza, zan ɗan kasa ɗan abin nan samu zan dawo da shi. Ya ce haka suke ɗauka su bani, wani lokaci su ce sun bar mun, wani lokacin ce kaza. Ya ce amma a fa kasuwar ni ɗin nan na yi ganiyar da wallahi gani na ma wallahi sai an yi da gaske. Malam ka duba tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Da haka duk wanda ya ji cewa wai yana ɗaga'i yana ga ya isa, to kana ɓata wa kanka lokaci, kana yaudara kanka. Kawai ka yadda komi zai iya faruwa. Yanzu ba ga damana ta Allah ba ne? Ba kullum Allah yana zubar da ruwa, yana zubar da ruwa ba ga da kanta take tafiya ba. Da wata an yi August an gama, September ta zo sai ga tana tafiya. Ita kanta ƙasa tana shan ruwan tana so, amma dole ta haƙura saboda ba abin da yake dawwamamme, za ta tafi sai kuma lokacin da Allah ya ce ta dawo. To kai ma haka, yau an baka, yau an baka, gobe kuma za a karɓe. Wata rana ba karbewa kuɗin ba ma, a kabari za ka ji ka. Yace to shi yasa Allah ya ƙi shimfiɗa musu nasara a yaƙi, ba wai dan ba a daidai suke ba. In ya ba su nasara kullum kullum, to za su shantake ne kamar yadda ɗan adam in ya samu arziki da dukiya kullum. Ka san wani bai taɓa sanin wahala ba, bai san ya ake ciki ba, kawai shi daɗin ya sani. Dan haka gani yake yi har ya mutu a haka zai ci gaba da rayuwa. Yace fa huwal mudabbiru lahum, Allah shine mai dabbara musu al'amura kama yaliqu bi hikmati, Kamar yadda ya dace da hikima ta sa tabaraka wa ta'ala. Innahu bihim khabirun basir. Allah shi ga bayansa mai ba da labari ne, basirun kuma mai ainihin basira ko mai masani, mai gani, gani na ilimi da sani. Wa minha annahum idan kasaru lahu istawjabu an-nasra, fa inna khala'at an-nasr ma'a wilayati adh-dhulli, kama qala ta'ala: wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah ya ce yau ai daman duk lokacin da Allah ya karya su, lokacin da aka yi nasara a kansu, to sai su ta neman yaya Allah zai taimake su. Kaga sun yi ibada ai. Lokacin da Allah ya jefa ka cikin talauci, lokacin da Allah ya ɗora maka ciwo, lokacin da Allah ya ɗora maka karaya ta arziki, lokacin da Allah ya jarrabe ka da cin baya a yaƙi, aka kakkashe maka ƴan uwa, to lokacin zaka ainihin me zaka yi ƙoƙari ka rinka neman Allah ya kawo maka tallafi. To wannan ƙoƙarin neman Allah ya kawo maka tallafi dan ai ibada ne ai. Yanzu ba kaga ka koma Allah ba, ba ka koma ga Allah ba? Amma da an sake ka an ƙyale ka ba, malam, kullum a bar mutum ya kwana ya tashi lafiya kalau, ya kwana ya tashi lafiya kalau, zai wayi gari dan adam da rena hankali ya ce kai ya aka ka bari ma kake rashin lafiya? Wallahi zai iya faɗa, mutum zai iya cewa yau ai ni kaga kula nake, shi yasa ka gani ba za ga ina ciwo ba, ai ni ina kula ne ai, kai ma kai sakaci. Kamar yadda wani arne ya ce kai kada ka bari ka mutu da wuri fa. Arne ne yake gaya wani wai kar ka bari ka mutu da wuri, da yake arne ne shi bai da hankali. Shi a wajensa wai in ka mutu da wuri kai ka jawo da sauransu. To hikimar Allah ta'ala sai ya jefa ka cikin matsala don ka koma gare shi, ya kashe maka ɗa, kana son ɗan, don ka koma ka ta addu'a, ka ta kuka, ka ji cewa lallai ashe ɗa yana da muhimmanci. Ya rage maka ciniki, da kana cikin walwalar ciniki, da ai kullum ko sallar jam'i baka zuwa an kana ciniki, da dakawa yaran ka tsawa ma kake, da dama in an ko magana ka kai dalla ka kar a dame ni da Allah, kasuwa tana yi har akoki suna tafiya. Sai Allah ya jarrabe ka, sai aka kawo corona, komai ya tsaya. Ka fara zuwa da kanka kana ɗebo kayan naka, kana neman ina za ka sai da su. Sai Allah ya jarrabe ka, kasuwar ta yi ƙar, mutane suka daina zuwa kasuwa, aka daina zuwa sayan kaya. Sai ka zo ka zauna. Wani ɗan kasuwa ya ce mai ce wallahi malam, a kasuwar mu wallahi malam muna yin cinikin naira miliyan 20 a rana ɗaya. Ya ce wannan fa wani ɓangare ne guda ɗaya. Ya ce amma wallahi yanayin nan da muka ciki sai mu wayi gari in akwai ranar da muka je wallahi 3,000 muka samu. An yi wannan lokaci. Ya ce da kasuwar ta ɗan fara dawowa shine za ka ga an yi 150,000, 200,000, 300,000. Ba abin da Allah baya yi. Kaga lokacin da aka faɗa wannan yanayi sai ga ana cika a masallaci, ko ba ka ba ne? Juma'a kafin liman ya zo an cika. Wani kuma lokacin zai ce kai wannan yanayi fa sai mun tashi da daddare mun yi sallah. Kaga masifa ta sa ka miƙe kana kiyamul laili. To haka hikimar Allah take, in ya ɗora maka ciwo a lokacin zaka dage da zikiri. Da faran ka fara ciwo ana duba sha'aninka, sai ka fara kula da zikirin safe da na yamma. Ka fara to wataƙila fa karfa in mutu, wataƙila to dai jama'a mu dai ku yafe mana. Kaga ya koma ga Allah. Amma da lafiyarsa kalau wallahi ba zai ce ku yafe mana ba. Ina so ku rinka ganewa cewa Allah duk abin da zai maka akwai hikima a cikinsa. To kai haƙuri. Ya ce ai daman ita nasara ai tana tare da ƙasƙanci ai. Ai wani lokacin sai Allah ya sauke ka sai ya ɗaga ka ai. Yace wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. Ba Allah ya taimake ku a Badar ba, kuna ƙasƙantattu, Allah ya ɗaga ku ya taimake ku. Amma ka duba lokacin da suka yi alfahari kuma sai Allah ya sauke su. Wai dan a nuna ma sunnar rayuwa ne, lokacin da ka nuna kai wane ne, ka nuna isa, to ka jira kareyarka. Haka abin yake alaji, ko kana so ko baka so, ranka ya daɗe mai mulki. Duk lokacin da kai ɗagawa ka nuna kai kai ne, za ka yi kama karya, kai abin da ka ga dama, to kuma sai Allah sai maganin ka. Yanzu lokacin da aka je yaƙin Hunain, sahabbai suka kai, suka ga suna da yawa, suka ce lan nughlaba al-yawma min qillatin, yau dai In dai dan mu kaɗan ne, wallahi ba za a yi nasara kan mu ba, ai mun fi ƙarfin, ai kamun kaji ma za mu yi musu. Suka ce muna da yawa yau, yau za mu musu kaca-kaca. Maimakon su tuna taimakon Allah, maimakon su tuna ƙarfin Allah, maimakon su tuna nasarar Allah, cewa yaƙi nasara a hannun Allah yake, sai suka ce ai suna da yawa. Wallahi malam, da aka zo malam, ka san abin da kafiran nan suka yi musu a Hunain? Ai ba daɗi yaƙin Hunain. Ai kwanto suka musu malam, suka yi wa musulmi kibiya, harbi, harbi, kibiya, harbi. Ji suka yi kamar ruwan sama ne ake yi musu kibiya. Suka shiga wani kwari, suka fake, suka yi kaza, suka yi kaza. Daga ƙarshe ba a farga ba sai dai aka tarar da gawawwaki birjik. To shine Allah ya ce wa yawma Hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ku tuna ranar yaƙin Hunain, kuka yi alfahari ku masu yawa ne. Kaga illar alfahari da yawa ko illar alfahari da ƙarfi, aini na kai, aini na isa. Jama'a, Allah ya sa kuna ganewa. Kawai ɗan adam kada ya alfahari, kai ya cika baki, kai ya yi kaza, shine saƙon kawai. Komi ka rinka kiran Allah, kurin ka bar wa Allah. Allah mai maganin ɗan adam ne dare ko rana. Yace amma yawan ku bai wadatar da ku da komai ba, falam tughni ankum shay'an, suka yi ta kashe ku, fadaqat alaikum al-ardu bima rahabat, ƙasa ta yi muku matsi da abin da take ciki, kuka ji ƙasa kamar ta yi muku kaɗan. Ka san in bala'i yayi bala'i malam, ji za ka yi duniyar ta maka matsi, a takure kake, kana buƙatar ka sha iska malam. Masifa ta yi masifa da bala'i kenan. Yace summa wallaytum mudbirina, sai ga ku da yawan naku kun juya baya, kuka falla da gudu. Manzo Allah ne ya tsaya, ya fake, ya tsaya, sai wasu ɗan kaɗan a tattare da shi. Ya ce ina, ai ba gudu ba ja da baya ai. Sai daga baya aka daddawo, aka daddawo. Amma Allah ya ce ba gashi kun gudu ba, gashi kuna da yawa, amma yanzu gashi kun gudu. Zaka ka daina alfahari da ƙarfi, ka daina alfahari da fawa, ka ba wa Allah sha'aninka sai ya taimake ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.